أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيل اللحم وفروع المحو وكل ما يستراب.
وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب, وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب, مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق, أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا, فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد يوم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 13 ga watan Ramadana, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2024. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, a Alhaji Halilu Danya Community Center, wacce take nan Dogire, Jimeta, jihar Adamawa, domin ci gaba da ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar domin ya zama shiriya ga al'umma, littafin da duk wanda ya riko da shi ya dinga ganin alkhairi da albarka kenan a rayuwarsa, littafin da riko da shi da karanta shi da aiki da shi yake haifar da farin ciki da natsuwa da annashuwa, sannan kuma ya zama gatan bawa duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana ƙaunar wannan littafi nashi mai albarka, ya ƙara mana bayyanar albarkarsa a cikin rayuwarmu da haskakuwa da haskensa, da yi masa kyakkyawar fahimta, fahimtar da yake so a yi ma littafin sa subhanahu wata'ala, sannan fahimtar da za ta ƙara mana kusanci ga Allah, ta ƙara mana tsoronsa, ta tsabtace zukatanmu da tunaninmu da ɗabi'unmu daga duk wani datti ko kuma abin kyama. Allahumma amin. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata mun fara tattaunawa akan suratul al-munafiqun, inda muka ɗan koro bayanai waɗanda suke da alaƙa da wannan ɗabi'a mummuna wacce a al'adance ake kyamarta, take zubar da mutuncin mai aikata ta, take mai da babba ya zama ƙarami, take mai da mai daraja ya zama maras ita, take mai da wanda ake kimantawa ya zama fafa dole ba ya faɗi babu nauyi. Ɗabi'ar munafunci. Munafuncin nan ko ya kasance munafunci na zuci, na aƙida, wanda yake da alaƙa da addini, yake da alaƙa da haƙƙin Allah da haƙƙin manzansa sallallahu alaihi wasallam da haƙƙin littafin Allah, wanda wannan shine jagora a babu munafunci. Duk lokacin da zuciya ta taskanta irin wannan munafuncin, to ba yadda za a yi wuyan mai wannan zuciyar kuma a siffanta ta da cewa rigar musulunci na kanta, saboda raba gari ne da addini. Munafunci wanda yake da alaƙa da addini, munafunci da yake da alaƙa da haƙƙin Allah da haƙƙin manzansa da haƙƙin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya kasance munafunci na ɗabi'a, munafunci na yau da kullum, wanda shi kuma yana mai da al'umma ta zama koma baya, yana kawo sawarwarcewar al'umma ya hana ta ci gaba, yana kawo rushewan ginin al'umma da yagewar rigarta. Fa in yaghzu nifaqu diyara qaumin Fa maw'iduhum halakun wa inditharu. Haka mai hikima yake cewa fa in yaghzu an-nifaqu diyar qaumi, duk lokacin da munafunci ya kawo farmaki ga wata al'umma, fa maw'iduhum halakun wa inditharu. Ka ba su wani lokaci, gobe, jibi, gata, zaka ga al'amuransu ya lalace, zaka ga ba inda za su je a fannin ci gaba ko kuma samun wata ɗaukaka. Shi yasa daga cikin abin da ya sa musulunci yake aibata ma munafunci ta ɓangaren ɗabi'a, munafunci na yau da kullum, shi ne a daidai lokacin da ake so a samu ɗinkewar al'umma da dunkulewarta da ci gabanta da zamanta tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, to shi munafunci yana kishiyantar waɗannan abubuwan da yana ruguza su. Kana tare da kai da Muhammadu da Ɗanladi da Tanko, kuna sallah tare, kafaɗa na taɓa kafaɗa. A zahiri ana ganin zukatanku a gine suke ta babin ƙaunar juna da san alkhairi ga juna. To munafunci sai ya zo, ga ku a zahiri kuna mannewa a sahu, amma kowa zuciyarsa ta farfasa take yi akan ɗan uwansa, kowa yana so ya ga wallan ɗan uwansa, ya ga zamewarsa. Kowa a can cikin birnin zuciyarsa yana fata ina ma da wani bala'i, wata matsala za ta faɗa ma ɗan uwansa. To ina al'umma za ta ci gaba da wannan sura da wannan yanayi? Ka san ba inda za a ci. Kuma wancan munafuncin babba wanda ya shafi aƙida, ya shafi addini, samuwarsa a zuci ita take sa a raina ma ƙananan ƙaramin munafunci, sai ya zama na wannan ai kamar shayin kurɓa ne da safe da rana, ba wani abu ne, it's not an issue, ba wani abu ne mai girma, saboda an riga an ɗauko dakon babban munafunci wanda yake da girma, yake da faɗi. Kafin mu ci gaba, a karama kalla a karanta mana ayoyin, sai mu ci gaba da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Jazakallahu khairan. Bari mu fara fassara ayoyin sai mu ci gaba da bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza ja'aka al-munafiquna, idan munafikai da alif da lam, ma'ana wanda waɗanda munafunci ya musu ɗaurin hanci, munafikai ɗan asali su ne al-munafiqun. Idan irin waɗannan mutanen waɗanda munafunci ya turara zuciyarsu da ɗabi'unsu da ƙwaƙwalwarsu suka zo wajenka, ga wata siffar da suke zuwa da ita. Qalu nashhadu innaka rasulullah, sai su yi ta rantsuwa, suna ɗaga hannu, suna nunawa sama, suna cewa ya Muhammad sallallahu, ya manzon Allah, mu ba masu tabbatarwa ne tare da rantsuwa da tabbatar da shaidar cewa innaka rasulullah, lalle kai manzo ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka, ai ya aiko, kuma ya aiko shi da Qur'ani wanda yake da gaskiya. Wannan ita ce maganar su, wannan shi ne furucinsu. Amma shin wannan shi ne abin da zuciyarsu take ɗauke da shi? Sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maganar su. Amma dai abin da suke cewa sun shaida cewa lallai kai manzo ne, Sai dai wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah subhanahu wa ta'ala shaida ne akan cewa can cikin biranen zukatansu babu komai sai ƙarya. A zahiri maganar da suka faɗa daidai ce, cewa innaka la rasulullah, sai dai shahadatuhum bi qalbihim annaka rasulullah ƙarya ce. Shaidar da zuciyarsu take cewa ta yi na cewa kai manzo ne, wannan shaidar ƙarya ce. Amma tabbatar da cewa kai manzo ne, wallahu ya'lamu innaka rasul, wannan haka ne. Saboda haka a nan lafazin su gaskiya ne, amma kuma zuciyarsu ƙarya take. Zuciyar tana ƙaryata abin da suke faɗa, amma ga shi kuma a zahiri har rantsuwa suke yi, har rantsuwa suke. Masu hikima suna cewa munafincin, afuwan, ƙaryar munafiki tana farawa ne daga sanda ya fara rantsuwa. Ƙaryar munafiki tana farawa ne daga sanda ya fara rantsuwa. Da kaji ya fara rantsuwa, to daga nan an fara seta sinadaran ƙarya kenan wanda ake so a auna maka domin zuciya ta karɓa. Me yasa zai rantse? Saboda a can cikin zuciyarsa, zuciyar ta gama sanin ƙarya take yi, to tana neman sinadaran da zai cinciɗa magana ta domin a yadda da ita. Mun fahimta? Tana neman abin da zai taimaka a gane cewa abin da take faɗa gaskiya ne. Mun fahimta? To shi yasa sai rantsuwa ta. Su kansu mutanen nan da suka zo a matakin farko, wa ya tambaye ku ce na shaɗu innaka la rasulullah? Mun gane, amma abin da Larabawa suke kira kadal muribu an ya kula gurguri, wanda yake a firgice ya sanya rigar ƙarya, gab yake da tafarfakunsa da abubuwan da suke yake yi, gab yake ce ni ne mara gaskiya, wai ba kwa gani na? Mun fahimta? Shi ne abin da suka yi. Kun zo, to me yasa ku kaɗai za ku ta cewa wallahi innaka la rasulullah? To ku shiru mana, in dai haka ne ba sai kun faɗa. Amma mara gaskiya ko a cikin teku sai ya yi zufa. Mun fahimta? Yana cikin teku amma za a ga zufa tana keto masa. Shine abin da ya samu waɗannan munafikai. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun riki rantsuwar da suke yi a matsayin wata garkuwa da za ta kare su daga abubuwa guda biyu ko abubuwa guda uku. Abu na farko, ta kare su daga ƙaryar da suke yi domin a gaskata su, ko kuma suna rantsewa domin rantsuwar ta zama garkuwa a gare su kada mutuncinsu ya zube a cikin al'umma, ko kuma suna yaudaran kansu da ɗauka cewa idan suka rantse ko da akan ƙarya ne, tunda sun yaudari mutane a zahiri, haka ma za a yaudari da aikinsu, sai rantsuwar ta zama musu garkuwa a gobe kiyama an koma ga Allah. Wannan ita ce ma'anar yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sai mu koma farkon aya tare da ci gaba da bayanan da muka koro, sai kuma fa'idoji kamar da muka saba. Sanadiyyar saukar wannan sura mai albarka na da alaƙa ne da shugaban munafukai na duniya, jagora na dakon munafunci a cikin al'umma, Shuka bishiyar munafunci a cikin al'umma, ya bata ruwa kuma ya girbe ta. Wanda shi ne mai importing da exporting, shi hada-hadar munafunci, shi ne jagora a kan wannan. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya cutar da musulunci, ya cutar da manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, ya cutar da musulmai, ba ƙaramar cutarwa. Daga cikin abin da ya kamata a ambata shine me sirrin tsananin tsanar abin nan, tsanar da ya yi wa musulunci da manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam? Me dalilin, me sirrin wannan tsanar da ya yi ma manzon Rahama sallallahu da musulunci? Daga cikin dalilai shine a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ko kafin ya zo akwai yaƙi cikakke tsakanin ƙabilun da suke Madina. Daga cikin waɗannan ƙabilun akwai Al-Aus wal Khazraj. Kullum ana yaƙi tsakani, ana rashin jituwa, ana ɗauki ba daɗi tsakaninsu. To a daidai lokacin da manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama aka umarce shi da hijira zuwa Madina, sai ya dace da, ma'ana lokacin ya yi dace da yaƙi ya lafa tsakanin ƙabilar Aus wal Khazraj waɗanda suke zaune a garin Madina. Sai aka yanke shawarar cewa abin da ya kamata yanzu a samu jagora daga cikinsu, ya zama shi ne jagora tsakanin ƙabilun, wanda ake sa ran zai ɗinke barakar da take tsakaninsu. Wannan ya sa sai aka yi shawara aka ce to Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ya fi cancanta da wannan matsayi, kamar ka ce zai zama jagoran al'umma a Madina fiye da gwamna. Don gwamna zai iya zama na yankin Madina ne kaɗai, a to ai ƙabila za su iya zama
Suna da rassa waɗanda suke garuruwa. Mun fahimta? Ƙila ma har su harba irin su Tabuk da wasu wajaje da su Khaibar da sauransu. To, ta Allah ba tashi ba. A daidai lokacin da aka gama shiri, aka kintsa, ana ganin cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul zai samu wannan jagorancin, kwatsam sai manzon Rahama sallama ya zo garin Madina. Wala as-sabahu fa ati'ul qindila. Garin Allah ya waye, me kake yi da a ci balbal kuma? Rana ta fito, me za ka yi da kendir? Mun fahimta? Sai abin da ko kuma rigar mulkin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya shirya, ya ɗinka, kila ya shirya sawa, sai ta ruguje, sai zama babu ita. To tun daga nan wannan ita ce ɗan ba matakin farko, foundation na tsabar karar tsana da ya ɗora ma musulunci da manzon rahama sassana. To shi kuma musulunci gaskiya ya zo ya tabbatar, ba mulki ba. Manzon rahama sassalam bai zo din ya mulki mutane ba, ya zo ne domin ya nuna ma al'umma hanyar gaskiya da hanyar tsira. Bai zo din a bashi wani matsayi na musamman wanda a zahiri shi ake ma waɗanda suke mulki amma ba tare da biyayya ga Allah ba, ba wannan ake buƙata ba. To wannan ita ce albu'ratul ula, maɓuɓɓugar farko ta munafunci.
Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya kawo farmaki ga addini ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin hanyoyin shine ya kawo abin da ake kira ya rubuza social solidarity, wanda shine makamashin ci gaban al'umma. Ya za a yi ya ɗaiɗaita, ya ɓalɓalta sahabban manzara masu sala waɗanda suke kewaye da shi. Daga cikin irin abin da ya yi shine lokacin da aka je yaƙin Uhudu, ya tattara abokanan shi da na kusa da shi da yaran shi da waɗanda suke yake da faɗa aji a cikinsu, fiye da mutum 300 aka tafi yaƙi. Sai da ya bari an fara shirin ɗauke ba daɗi, kawai sai ya zame da fiye da mutum 300. Kaga yana so ya karya lagon musulunci, ya kawo koma baya a cikin ƙarfin addini da sahabban manzara masu salam. Kuma shine abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul yayi a ghazwatu Banil abin nan Mustaliq ko Al-Muraisiya, yaƙin da ya faru a shekara ta a Shaban shekara ta 5 ko ta 6 bayan hijiran manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan wannan yaƙin ne aka saukar da wannan ayar ko wannan sura wacce take bankaɗo sirrinsu, take tona musu asiri a bainan jama'a kuma a tsakiyar rana. Daga cikin irin abubuwan da Abdullahi ibn Ubay bin Salul yayi, munafincin da aka kitsa ma uwar muminai Aisha radiyallahu anha, shine alladhi tawalla kibraha, shine jagora limamin bata a wannan babu, har sai sanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyin tsarkakewa, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, a suratul Nur. Wannan ya isa ya nuna maka cewa munafincin Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya taɓa manzon rahama sallama, ya taɓa mutuncinsa da iyalansa, ya cutar da shi. Kaga wannan ta ɓangaren daraja da martaba kenan da mutunci, kamar yadda ta ɓangaren ɗinkewar al'umma ya zagwanyar da wasu daga cikin waɗanda suke tare da shi a yaƙin Uhud da Ghazwatu Banil Mustaliq. To a babin tattalin arziki ma bai tsaya a nan ba, sai da ya kafa majalisar munafunci. Ta ina? La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Waɗanda suke tattara sadaka, suke kawo zakka, suke kawo kaza, a kawo wajen manzara masu sana, a kawo baitul mali domin gudanar da daular musulunci. Kwatsam sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya tayar da, ya kunna wani a ci balbal ɗin munafunci, ya ce kada ku ciyar da waɗanda suke tare da manzara masu sana, kar ku riƙa ba da sadaka, kar ku ba da zakka hatta yanfaddu, ku bar Muhammadu da waɗanda suke kewaye da shi har su arce. Dama abin da ya kawo su din ɗar tsabar da suke samu ne. Kaga ya tuhumi imaninsu ta wani ɓangare, sannan kuma ya kawo matattalin arziki barazana na daular musulunci. Wanda wannan yake ƙara tabbatar da maganar mu ta baya cewa munafunci idan ya yi ma zuciya ɗaurin minti, to baya barin wani lungu face sai ya shiga cikinsa. Malakan nifaqu tiba'ahu fatatha'laba wa aba samahata lu'muhu fastaklaba fatara ghururan zahiran min tahtihi kanadun fi min tahtihi nakadun فقبح شاهدا ومغيبا. Haka Ibn Rumi yake cewa, ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan Laraba, da yake magana akan mutanen da munafunci ya yi ma zuciyarsu katutu, yake cewa malakan nifaqu tiba'ahu fatatha'laba, munafunci ya ma zuciyarsa da ɗabi'unsa katutu, fatatha'laba, sai ya zama wani dila, sarkin waye wajen ɓoye munafunci da bayyana gaskiya. Amma ta Allah ba tashi ba, da ya tsaya a dilar da ƙila ya ɓoye wani abu, amma munafuncin ya dinga ruruwa, Ruruwa a cikin zuciyarsa. Fa abas samahata lu'muhu fastaklaba. Duk wani abin da shine mutunci da karamci da dattako da sanin ya kamata, sai ɗabi'unsa suka ƙi karɓa. Fastaklaba, sai ya zama kare. Shi kuma kare ba ɗaya yake da dila ba. Dila za ta iya zuwa sirr ba ta san ta zo ba, amma kare in ya zo sai ya yi haushi. To haushinsa shine bayyana munafuncinsa. Ta ina munafuncin ya bayyana? Qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sannan kare mai masifar kwaɗayi ne da san abin hannunsa, sai bayyanar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a matsayin kare sai ta bayyana a lokacin da yake nuna tsananin kwaɗayi da rowar cewa kada a ciyar da sahabbai waɗanda suke tare da manzon rahama sallallahu. Har yanzu ya ƙara bayyana a matsayin kare ta babin ɗabi'u, kare mai in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Ko ba za ka san me za ka yi ka sanya masa farin ciki domin ya yadda ba. Duk irin yadda aka bi domin a bayyana musu gaskiyar musulunci, in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath, har yanzu dai bata canza ba. Ya da daddare munafunci, da rana munafunci, kullum haka yake, kamar yadda kare shashekarsa ba ta canzawa daga yanayin da yake ciki. Mun fahimta? Sai ya ce fatara gururan zahiran min tahtihi nakadun fa qubbiha shahidan wa mughayyaba. Yace sai ka riƙa ganin nuna isa da kasaita da jiji da kai irin ta Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. A yaushe ya nuna kasaita da isa? Lokacin da ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. In muka koma garin Madina, mai isa da kasaita sai ya fitar da kasaitacce. Wa yake nufi? Yana nufin manzara masu sallah da sahabbansa. Allah ya ƙara tsinuwa gare shi. Ina girman kansa da ƙasaitarsa ta ƙara bayyana lokacin da munafuncinsa ya bayyana, kamar yadda za mu zo mu ji a kusa. Wasu daga cikin sahabbai masu kwaɗayin shi da rahama wanda suke kyautata masa zato sai suka ce, kai sauri ka je ka tuba wajen manzara masu sallah, ka roƙi alfarmar ya roƙa maka gafarar Allah. Sai ya yi daga kafaɗarsa ya ce ina, shi ba zai yi wannan ba. Wanda wannan shine ake nufi da faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Allah ya riga ya san zuciyar, sai aka yi mata stamp, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Abdullahi ibn Ubay bin Salul bai jimirin as koya ne, duk abin da zai yi sai ya bashi negative interpretation, sai ya bashi mummunar fassara. To wai din sahabbai almuhajirun sun fara gaba, su ne a farko a wajen rijiyar. Kawai sai aka kyasta a shanar munafunci, aka ce ai suna so su nuna su ne a gaba, suna so kaza, suna so kaza, kamar ma ya za a ce waɗannan waɗanda wani munafiki sai fara cewa waɗannan waɗanda suke ‘yan ƙauye, ya za a yi su fara kaza, ya za a yi kaza. To daga nan sai aka kyasta a shanar munafunci. To sai can daga baya Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da wasu daga cikin makusantansa munafukai sai suka ɗan tsubbace gefe haka suna tattauna. Ba su lura ashe ɗan yaro saurayi a lokacin Zaid ibn al-Arqam yana kusa ba, yana jin su. Sai shugaban munafukai sai ya ce, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal. Yanzu kaga waɗannan da suka zo jiya daga garin Makka Sun zo a bushe, ba su da yadda za su yi, muka ba su abinci suka ƙoshi, har su ne za su riƙa shiga gabanmu wajen ɗiban ruwa da sauransu. To in muka koma, shugabansu ma gaba ɗaya sai mun fitar da shi daga Madina. Hasadan nan da baƙin cikin zuci ta kaɗa a cikin hantar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Mun fahimta? Wanda wannan yake nuna maka masifar hasada, bawan Allah. Me ya sanya Abdullahi ibn Ubay ibn Salul taka wannan tsanin na munafunci? Asali hasada, saboda yana ganin an zo kamar yana da wata falala da wani matsayi, za a ture shi. Hasada min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. A taƙaice, daga nan Abdullahi ibn Ubay bin Salul sai ya ƙara da cewa, kai, in mun koma ma ku daina ba su sadakar da kuke bayarwa. Ko shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce, ya ba mu labarin abin da yake cewa, la tunfiqu ala humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. To Zaid ibn al-Arqam ya ji waɗannan bayanan, kuma bayanai ne masu girma, ba bayanai ba ne waɗanda za a ce a rufe su, a'a. Duk bayanin da ko duk munafincin da yake da alaƙa da addini, ake so a cutar da manzan rahama sassana, a cutar da ƙur'ani, a cutar da muminai, to babu sirri akan wannan. Suturta wannan nau'i ne na munafunci shi ma. Mun gane? Ko jiya ko yanzu ko gobe, duk lokacin da wani daga cikin mutane ya tsinkayi cewa ga wata kitimurmura da wani munafunci da ake ma addini, za a cutar da addini, za a kawo masa zagon ƙasa, kuma zai cutar da al'umma, zai cutar da musulmai, yin shiru a kan wannan bayan kana da damar kai bayani ko ka isar, to yin shiru tarayya ne a wajen babu munafunci. Mun fahimta? A kowane hali ka samu kanka, ba irin wannan ake shiru ba, ba irin wannan ne ake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, bal ya'nika wa rabbil ka'ba. Wannan da ruwanka da tsakinka da dakiranka da komai naka da garinka. Mun fahimta? Ba a barin wannan. Zaid ibn al-Arqam da yake ya fahimci wannan fiqhun, sai ya zo ya samu baffansa, sai ya faɗa masa, kaji abin da na ji wane da wane suna faɗa. Shi kuma baffansa shi ma ya fahimci fiqhun, sai ya tashi sai ya isa wajen manzara masa sallah, ga abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul fa yake faɗa. Ba a barin irin wannan sai abu ya faru sai ka ce wallahi fa na ji kamar in faɗa. A'a, ba wani na ji irin wannan, babu sirri, keta sirri ake. Shikenan sai saboda me dalili? Alfarmar da kake da ita, alfarmar mutuncinka ai yana da alaka da alfarmar da Allah da manzansa suka baka ne. To lokacin da zaka keta alfarmar addinin Allah da manzan Allah sallallahu da littafinsa, to wace kuma alfarma kake da ita? Wani mutunci kake da shi? Wace riga kake da ita har da za ta kare ka? Ai gara a keta ta. Mun gane? Shi yasa jama'a, duk lokacin da munafukai suka bayyana a cikin al'umma, ba a daga musu kafa. Munafuncin da yake da alaka da addini, kuma duk Allah ya bayanin su a cikin Qur'ani, duk an baje kolin su, waɗanda misali za su zo su riƙa taɓa mutuncin Qur'ani ko mutuncin sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, da kawo mata zagon ƙasa, da nuna cewa wani tsari wanda ba na Allah da manzansa ba shi yake da fifiko akan tsarin Allah, duk nau'i ne na munafunci. Mun fahimta? Da nuna cewa Ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba su dace da wannan zamanin ba. Haba, muna contemporary abin nan, kuna kawo mana conservative views, ko haka ake cewa?
Muna wannan zamanin wanda kimiyya kaza kaza, kuna kawo mana ra'ayin mazan jiya. Nau'i ne na munafunci. Ko kuma a zo a kalli wani hukunci da shari'a ta yi, kawai sai a datse shi a ce wannan bai daidai da wannan zamanin ba, ko kuma wannan akwai fifi. Misali, gadon maza da mata, Allah ya jibinci raba shi, ce an danna haƙƙin mata da sanya cewa namiji kaza kaza. Nau'i ne na munafunci wannan. Ko kuma a zo a ce a'a, ya za a yi a ce namiji shi yake da jagorancin gida, alƙiwama, ya za a ce kuma namiji shi ne zai abin nan? A'a, ai partnership ne. Saboda haka ita ma mace, ita ma jagora ce, ita ma ra'ayinta, kai wani lokaci ma aran ma ka sauko ka bi ra'ayinta shine daidai, ka ƙyale naka kaza kaza. Eh, idan akan alkhairi ne bin ra'ayin mace daidai ne. Manzon Rahama sallama da martabarsa da matsayinsa, matansa sun bashi shawara ya karɓa a bainar jama'a, kuma ya zama alkhairi ga al'umma don a nuna darajar mace. Amma waye jagora tun jiya da shekaran jiya da yau da gobe da jibi? Namiji ne. Duk wanda ya ce ba haka ba, tare da shi akwai nau'in munafunci. Kowaye akwai nau'in munafunci wanda ya zo ya ce a'a, a juya abun ba haka yake ba. Me dalili? Allah da ya baka hankalin da basirar hasashen, to shine ya ce haka, ka karɓa sai ka huta. Duk waɗannan nau'o'i ne na munafunci. Mun fahimta, suna nan da yawa, sun fi 20, sun fi 30. Nau'i ne na munafunci. A taƙaice, mu koma asalin maganar mu. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, aka sanar da manzon Rama sallallahu abubuwan da ya faɗa. Sai manzon Rama sallallahu a matakin farko ana zaune da sahabbai, sai ya fara cewa, ya fara masa mu'ataba irin ya Abdullahi ibn Ubay zai yi wannan, ya zai yi haka. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ji labari. To shine sai ya zo ya dinga rantsuwa da Allah cewa shi bai faɗa ba, ƙarya aka yi masa, ƙazafi ake masa. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa hammu bima lam yanalu. Ko wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Wa minhum man yalmizuka fi as-sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Waɗannan ayoyin su wa yahlifuna billahi innahum laminkum duka ishara ne zuwa ga Abdullahi ibn Ubay bin Salul da makamantansa da ɗalibansa a wannan makarantar, ɗora cewa abin da Zaid ibn al-Arqam ya ruwai, ya nakalto, ya ba da labari ba gaskiya ba ne, ko dai ya zamana akwai wata sarƙaƙiya tsakaninsu dai ta sa aka faɗi wannan, ko kuma bai ji da kyau ba, ko kuma aka dai dinga ba da wasu uzurrurruka. Amma da yake Allah mai bankaɗo sirrin munafukai ne, ba a bari. Sai ga manzon rahama sallallahu a lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo ya ƙaryata abin da aka faɗa, ya dinga rantsuwa. Shi kuma Zaid ibn al-Arqam kun ga shi ya ba da labari. To wannan sai ya zamana kamar an taɓa mutuncin shi ne na cewa kayi ƙarya kenan, sai da ya zamana ko fita daga gida sosai bai iya yi. Kaga waɗanda suka san mutunci. To ina ga wanda zai zo ya ƙaryar a social media ta mutum miliyoyi su zo su gani, gobe kuma ka gan shi ya ƙara kafawa yana ƙara bayani, kuma ba jin kunyar Allah jiya da shekaran jiya. Kaga masu tarbiyya kenan, waɗanda suka san dattako, suka ƙoshi da sanin ya kamata. Har wata rana manzon rahama sallallahu aka saukar masa da waɗannan ayoyi, sai ya ga Zaid ibn al-Arqam, da ya gan shi sai ya ɗan kama kunnen shi haka, ko ya ɗan taɓa kafaɗansa, sannan sai ya masa murmushi.
Abubakar radiyallahu anhu ya hango shi, sai ya zo ya ce masa, "Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka?" Ya ce, "Ya dan kama kunya kuma ya ban murmushi." Sai alama ce ta alkhairi. Umar ma ya tambaye shi, ya ce ga abin da ya faru. Can bayan wani lokaci sai manzon rahama sallallahu ya ce a kira shi, ya zo sai aka karanta waɗannan ayoyi. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Zaid ibn al-Arqam ya ce saukar waɗannan ayoyin da bayyana gaskiya ta, farin cikin da na samu, in za a bani gabas da yamma, kudu da arewa na duniya gaba ɗaya, bai isa ya bani wannan farin cikin ba. Mutanen da jama'a ba su san su yi ƙarya guda ɗaya ba fa, ballantana har a naƙalto a ce sun yi ƙarya, saboda sai ya zama aibin da zai riƙa taɓa shi har jikokin shi da tattaɓa kunnensa. Mu kuma yanzu da ita muke ado. Subhanallah. Allah ya tsaftace ɗabi'u. A taƙaice, daga nan sai dama ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Sai ƙaryar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ta bayyana, sai ginin shi da aka yi akan bola ya ruguje, fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim. So daga nan sai munafincin nashi ya ƙara ƙaruwa. Me dalili? Kamar yadda Bahaushe yake cewa, ai ya kwashe kayan shi a gaban manzon. To inda zai zo ya ƙaryar, an riga an bankaɗo sirrinsa kuma an buga stamp akan munafuncinsa. To kaga yanzu sai dai ya ƙara ɗimaucewa, ya firgice, ya ƙara kutsawa cikin dokar dajin munafunci da bata. Shi yasa da abin ya faru aka ce ka je ka nemi gafarar, ka je ka nemi alfarmar manzara masu sana ya roƙi maka gafara. Sai mene? Sai girman kai ya ƙara ƙaruwa, ƙari akan girman kan da yake da shi na jiya da shekaran jiya. Kissarsa tana da tsawo, amma a taƙaice daga cikin abin da za mu iya ƙarawa shine manzon rahama sassana ya masa kara da kyautata masa zato a farkon al'amari kafin munafuncin nasa ya bayyana. Da munafuncin ma ya fara bayyana, manzon rahama sallallahu kullum yana kyauta zaton cewa kila ya iya musulunta, kila ya iya dawowa. Yana rashin lafiya har ƙarshen al'amari a shekara ta 9 kafin manzon rahama sallallahu ya yi wafati da shekara 1 fa kenan. Amma manzon rahama sallallahu yana zuwa ya duba shi. Kai har sai da ta kai ɗansa Abdullahi Junior kenan, because suna da suna iri ɗaya. Ɗansa sunan shi Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. To kaga Abdullahi Senior da Abdullahi Junior kenan. To Abdullahi Junior ƙaramin kenan. Wata rana sai da ya ce ma manzon rahama sassana, ya manzon rahama sassana, cutarwa wannan mutumin gare ka ta yi yawa, ka bani dama in zo maka da kanshi. Kun gane magana? Ɗa ne fa yake neman izini a bashi dama ya zo da kan mahaifinsa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir. Ka gane wannan stamp ɗin na cewa Allah ya yarda da su, wai me suka yi ne suka cancanci haka? Mahaifi ba wai a al'ummar yanzu ba, kana buƙatar ka san Larabawa da yadda suke ɗaukar mahaifi. Kowace al'umma tana girmama iyaye da, amma wato ba wai shi wanda zai kashe mahaifin ba, ƙabilar da a cikin ta ɗa zai kashe mahaifinsa, to kila sai an daina aure a wannan auro ƴaƴan wannan ƙabila, za a ce ai al'irqu da sasin jini zai iya tsinkewa ya biyo, saboda haka ba mu yadda mu haɗa jini da su. To amma saboda imani ya samu wajen zama a sasannin zuciyarsa, ka ji abin da yake cewa, ka bani dama in zo maka da kanshi. Ya ce a'a, kar a yi haka. Ba wannan ba, Madinar ma akwai lokacin da Abdullahi Jiniyo ya hana Abdullahi Siniyo shiga. Abdullahi Jiniyo bawan Allah dan aljanna, Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Kaga yanzu waye Siniyo din? Jiniyo shine senior, shine sahabin manzon rahama sallallahu alaihi. Wancan ba sahabi ba ne, kaga shine senior ke. Ya wa yukhrijul hayya min al mayyit. A takeice, lokacin da Labarin wannan abubuwan da Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya faɗa ya watsu a cikin Madina, kuma aka saukar da waɗannan ayoyin. Shi senior a suna amma junior a al'amari baya Madina. Ɗan nashi shi ya zo ya tare ƙofar shiga Madina inda ya san mahaifin zai bi. Ya ce wallahi lan tadkhulaha hatta ya'dana laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba za ka shiga ba sai mai garin na asali sai ya baka dama ka shiga. Ina maganar la yukhrijanna al-a'azzu min hal adal? Ga ɗan shi wanda ya fito daga tsatsan shi yake cewa Madinar ma ba za ka shiga ba sai fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce a baka dama ka shiga. Kuma ya tare ya ce wallahi baka isa ba. Aka yi ta tatabarza har sai da labari ya ishe ma manzon rahama sallama, ya roƙan ma mahaifin alfarma cewa ka bar shi ya shiga. Ya ce to yanzu kam za ka shiga da izinin Annabi sallallahu, ba dan kai ba. Sahabbai fa kenan jama'a, sahabbai kenan. Allah ya yarda da su, Allah ya haɗa fuskokinmu da tasu, Allah ya azurta mu da samun babban rabo duniya da lahira ta sanadiyar haskakuwa da hasken da suka iso mana da shi daga manzon rama sassana. To kaga yanzu reshe ya juye da mujiya kenan. Waye a ƙasa, waye gari ya waye masa? Shi yasa manzon rahama sallama bai bar duniya ba har sai da ya ga gawar shi, domin a tabbatar da inna shani aka huwal abtar. Ƙarshe ya zo. Amma duk da haka, wato kai sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi mutunci yana koyan mutunci ne daga mutuncin Annabi sallallahu alaihi. Karamci shi ma ya samo karamci ne daga karamcin manzon Annabi sallallahu wata rana, wannan fa wanda ake cewa wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, wanda ake cewa menene ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai masa gafara. Amma da manzon Rama sallama ya je gaida shi lokacin bai da lafiya, sai ya roki alfarmar cewa da Allah idan ya mutu manzon Rama sallama ya dan ba da rigarsa a yi masa likafani da ita. Manzon Rama sallam kuma yayi. Bayan ya rasu, ɗan Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo ya abin nan. Har wasu daga cikin malaman tarihi suka ce manzon rahama sallallahu alaihi ya yi masa wannan ne domin kada ya zama na Abdullahi bin Ubay bin Salul yana da wata alfarmar da ya taɓa ma Annabi sallallahu wanda Annabi bai biya shi ba. Me dalili? Saboda a ghazwatu Badr, Abbas ibn Abdul Muttalib kun san dogo ne, kyakkyawa ne, dogo sosai. To yana buƙatar riga da zai canza ko ya sa. To sai zamana ba wata rigar da za ta yi mai, saboda yawanci in ba irin su Umar ko abin nan su Amr bin al-As ba, ba wanda suka kai shi tsawo. To shi kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul shi ma shar ɗaiɗe ne ko za a ce dogo ne, shi yasa ake siffanta shi a cikin siffansa in bracket haka ake faɗa, kana a wasiman jasiman sahihan fasihan dhaliqan lisan, haka ake faɗa, amma din na banza. Kana jasiman mai jiki ne mai tsawo, wasiman kyakkyawa, sahihan lafiyayye ingarma giant kenan, sannan fasihan in yana magana mai sauraro kunnen ka nawa biyu ƙara na uku ka sha labari, haka maganarsa take. Me ke tabbatar da wannan? Wa in yaqulu tasma' li qawli. Allah ma ya tabbatar da fasaharsa, yana da wani irin harshe na fasahar da in yayi magana, a'a ai baka isa ba sai ka saurare shi.
Baka san sanda zaka ce, misali in a yanzu ne kawai sai dai ka ji kana mai tafi saboda fasaha. Amma a banza, zaliqal lisan, in Larabawa suka ce zaliqal lisan, shine Bahaushe ke cewa yana da zalaka. Ai Larabci ne. Ma'ana wanda saboda fasaharsa da kai ka ce maganarsa tana da wata amo, dodon kunnenka ai yana da ganga ko da yake jin daɗin sauti ɗas ɗas ɗas, to haka za ka ji maganarsa tana shiga cikin kunnuwarka saboda fasaha. Amma duk akan bolar munafunci. Wanda wannan yake nuna maka cewa ni'ima da alkhairin da kake da shi yana da daraja ne idan suka dace da imani da bin sunnar manzara masu sala, kuma aka yi amfani da su wajen neman yardar Allah. To a lokacin Annabi sallama ya roƙi, ya nemi Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya ba da rigarsa don baffansa Abbas ya amfani da ita. Mun gane? To yanzu shi ma da ya nema, kaga yawa an yi balancing equation kenan. So ya taɓa ma nisa salama wani kyauta, wani mutunci, to an biya ka. Ba ka da wani abin da za ka roƙa, za ka nema kuma ka ce ai na kaza. Hasali ma kai yanzu da ka nema saboda yarda da cewa rigar kila ta iya maka wani amfani ne ta ɓangaren rage raɗaɗin azaba ko wani abu. To wannan dai a taƙaice ita ce kissar, wani ɓangare na kissar wannan shugaban munafukan. Na ɗan tsawaita ne a kai domin hoton ko picture ya fito sosai, ka gane cewa munafiki ne mai tambari ake magana a kan shi, ɗan asali, ɗan kamfani shi ake magana a kan shi da aka ce idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu in wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Anan idza da ita aka buɗe wannan sura. A ƙur'ani surori guda bakwai aka buɗe su da idza. Alaramma, za ka iya tunowa surori guda bakwai da aka buɗe su da idza? In cincida ka ne ko in barka ka hau da kanka? Idza waqa'atil waqi'a, ɗaya. To, na ba da tilawa za ka yi ba, da murya za ka yi kenan. To mu je, ba lokaci ba. A ba lokaci, mun ce kuna nuna ba lokaci. Bari mu hutar da Alaramma. Ma nawa za ka biya? Sun ƙi zuwa, azumi kake jiya. Idza waqa'atil waqi'a. Ɗaya. Idza a haba zulzulati a muna tare da munafiqun kuma ya za ka yi tsallake? A haba. Idza ja'aka almunafiquna. Amma da kana da dabara sai ka ce munafikan ne ban so, shi yasa na biyu, idza ja'aka almunafiqun. Na uku, a idza shamsu kuwirat, suratul Takwir. Na huɗu, idza sama'un fatarat. Na biyar, in shaqqat in shaqqat ko idza sama'un shaqqat in shaqqat ko idza sama'un shaq idza sama'u shaqqat. Biyar kenan. Daga nan sai wacce kuke ta faɗan, idza zulzilatil ardu zilzalaha, sai wacce idza ja'aka almunafiq, idza ja'a nasrullahi wal fath wa qad jaa al waqtu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika min an-nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka 'aishan qarra wa rizqan darra wa amalan barra. Allahumma inna na'udhu bika an naqula zuran aw nakhsha fujura.
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. نسألك اللهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين، ويوم يقوم الأشهاد من الناجين، وارزقنا مرافقة المصطفى صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد، وارزقنا شربة روية من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراكدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. نسألك اللهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. نسألك اللهم الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين، ولا تشمت بنا الآلاء ولا الحاسدين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وأنت على كل شيء قدير. أنت الفرد لا شريك لك، وأنت الأحد لا ند لك. تمسك السماء والأرض أن تزولا، ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعدك، أنت الحليم الغفور. نسألك اللهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا. نسألك اللهم العتق من النيران. نسألك أن تبلغ كل واحد منا غايته، وأن تحقق لكل واحد منا أمنيته، وتعطي كل واحد منا مسألته. يا سميع يا قريب يا رب العالمين. ليس في الكون إله غيرك فيدعى، وليس في الوجود رب سواك فيرجى. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.